Kar ki zamanto mai yawan ƙorafi domin an miki kishiya. Kar ki zamanto mai fushi domin an miki kishiya. Ki daina ƙorafi da yawa, yawan ƙorafi yana zubar da mutunci. Shi kenan an ci moriyar ganga an yada koranta. Shi kenan sai da aka ga mutum yanzu ya gama haihuwa bai da kataɓus, komai ya saki, shine aka je aka ɗauko yarinya za a ci mutunci. Oh, shi kenan mu yanzu mun zashi a tutar babu, mu an bar mu a gefe. Ba haka ba ne. Yau wajen shekara sama da 7 ko 10 muna ta kiran ku mata ku riƙa gyara jikinku. Ke mace ki daina barin kanki haka nan. Ita mace 'yar ƙawa ce, 'yar ado ce, haka ake santa. Matan mu ku yi haƙuri, Hausa Fulani daga mace ta haihuwa ɗaya, biyu, uku, huɗu sai ta banzatar da kanta. Daga an ce gyara nan, tada nan, mokaɗa nan, sai ta ce haba me ya rage kuma mu yanzu ai mun gama. Mace da ta haihuwa huɗu, biyar kuma me take nema? Nan nan maƙwabtanmu, abokanan zamanmu wanda ba addininmu ba, za ka ga 'yan shekara 50, 60 ƙirjin nan lintsindim lintsindim. Za ka ga fatan nan tata duk yadda za ta yi ta haɗa mai ko ta haɗa wasu abubuwa ko ta sha abubuwa yadda jikinta zai gyaru za ta yi. Amma mu hakan nan sai mace ta kawai daga ta fara haihuwa ɗaya, biyu, uku shikenan ita ce ɗaurin ƙirji, ta bar kanta haka nan bajagau, ƙafa ba gogewa, ita kawai tana ganin ta gama. Shi yasa su kuma mazan idan suka ƙyalla suka ƙyalla suka hango waɗannan yara 'yan zamani sun yi karatun boko, ga na zamani, ga addini, ga tsafta, sai ga sun ɗauko su. To suna ɗauko su kuma ke sai ki fara ƙorafi. Shi yasa ake so ku riƙa gyarawa. Duk faɗan nan da muke, wallahi tallahi muna faɗa muku ne saboda a gudu tare a tsira tare. Kuma za ka ga abin mamaki, wani lokaci uwar gidan ta ninka amaryar so 50 kyau, amma ita uwar gidan ta banzatar da kanta, ta ƙyala kanta, ta lalatar da kanta. Gyara muke so ku yi. Ga wani ƙaramin labari na taɓa ba da shi. A nan Kaduna aka yi wannan, kuma maƙwabtana ne. Yana da matarsa, haihuwarsu uku. Yarinyar nan ta banzatar da kanta, ta lalatar da kanta. Bawan Allah ne yana nema yana samu, ya je ya gano wata, ya auro ta, zai auro ta. Yan uwar uwar gidan suka ji labari. Daga uwa duniya ya je auro ta, ba zan faɗa abin ba don ƙara gane abin. Haka nan da suka ji za a yi mata kishiya, suka taso daga can inda suke, suka zo. Su uku suka zo, wata ta kama kan, taimakan wankin babban bargo, wata ta shiga da ita bayi ta mata wani irin wanka, ɗayar kuma ta yi mata kitso, aka yi mata ƙunshi. Da yake mutum ne adali, da zai auren ya yi mata ɗinkunan da ya kamata ya yi mata na uwar gida. Billahi azim, ina mai rantse muku da Allah, ran da aka gama ɗaurin aure, uwar gida ta sha ado, amarya ta sha ado. Billahi lazi duk wanda ya zo cewa yake a'a amarya, uwar gidan ake nuna ana cewa kai amaryan nan ka kyakkyawar mace ce, fara gata da duk abin da ake so, amma sai ta wulakantar da kanta. Kusa kusa ko kusa kusa ba za a haɗa ta da kyanta tsakanin kyanta da amarya ba. To su suka zo suka yi wannan. Bawan Allah nan ya kalli uwar gidan nan, ya kalli uwar gidan nan kawai sai ya waye. Ƙarshe cewa dan dai ba kyau da sai ce bai yafe mata ba. Ta san za ta iya gyara jikinta haka, ta san kaza kaza kaza, amma ta zauna ta bazata da kanta. Ku riƙa gyara mata. Maganin matsi na tsarki da za ku haɗa ku yi amfani da shi. Abu uku na faɗa shine za a samu ganyen lalle, ganyen wannan magarya, sai bagaruwa, sai ku haɗa ku riƙa dafawa. In kun dafa shi ya dahu, sai ku samu flask ku zuba, sai ku riƙa kama ruwa da shi in za a yi tsarki, sai a ɗan ɗiba a kama ruwa da shi. Yadda yake ganin kin buɗe kin yi haihuwa da yawa, kina ganin kin zama kaza, riƙa yin tsarki za ki kame insha Allahu. Allah ya sa nasiha ta kai muku.